Alƙur'ani yana kira, shin za ku amsa? Abubuwan da ba taɓa tunaninsu ba sun zama gaskiya. Ka yi tunanin an faɗa maka shekaru 1400 da suka wuce cewa mutane za su iya tashi daga nahiya zuwa nahiya cikin 'yan sa'o'i, sannan za a iya warkar da makafi da magungunan zamani, sannan za a iya aika hotuna da sauti zuwa ko'ina cikin duniya cikin daƙiƙa. Shin da za ka yarda? Amma duk da haka, Alƙur'ani ya yi ishara ga waɗannan abubuwa tun kafin su faru. Wannan yana nufin cewa komai yana cikin Alƙur'ani. Akwai abubuwan da ba a bayyane suke ba, sai dai ta hanyar alamu da ishara. Alƙur'ani ba littafi ne da ya ƙunshi ɓangare ɗaya kaɗai ba, amma littafi ne mai ɗauke da sirrika da abubuwan al'ajabi da aka ɓoye a cikin ayoyinsa waɗanda suka dace da kowane lokaci. Kowane zamani yana buɗo sabbin hikimomi da ɓoyayyun sirrikansa don ya gano sabbin mu'ujizozin cikinsa, tun daga sararin samaniya zuwa zurfin teku, daga matakan ci gaban halittar ɗan tayi a cikin mahaifa zuwa abubuwan da ke faruwa a sararin duniya da fasahar sadarwa. Duk an riga an ambace su a cikinsa kafin kimiyya ta gano su. Amma yaya za ku ji in na faɗa muku cewa Alƙur'ani ya yi ishara zuwa ga waɗannan fasaha tun shekaru 1400 da suka wuce? Shin akwai alamomin abubuwan kimiyya da fasaha da za su faru nan gaba a Alƙur'ani? A cikin Suratul An'am, Allah Ta'ala ya ce, "Kuma babu wani ganyen itacen da zai faɗo face Allah ya san da shi, kuma babu wata ƙwayar da take cikin duhun ƙasa, kuma babu wani ɗanyen abu ko busasshe face bayaninsa na cikin littafi mabayyani." Bari mu bincika mu'ujizozin da Alƙur'ani ya ambata. Kowanne yana ɗauke da misalin fasahar zamani. Gadon Sarauniyar Saba, wacce wasu malaman tarihi suka kira ta da Sarauniya Bilkisu, da kuma aiken Annabi Sulaiman alaihi salam. Lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya nemi a kawo masa gadon Sarauniyar Saba, wani mai ilimi ya kawo masa shi cikin ƙiftawar ido. Alƙur'ani ya riga ya nuna yadda za a iya aika bayanai cikin sauri tun kafin zuwan intanet. Fasahar harshen dabbobi. Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi magana da tururuwa da tsuntsaye, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Namli aya ta 18 zuwa ta 22. Nan gaba, za mu iya fahimtar yadda dabbobi ke sadarwa kuma mu yi amfani da su a fannoni daban-daban. Iska ta bi umarnin Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi tafiya mai nisa cikin sauri da taimakon iska, kamar yadda ya zo a Alƙur'ani cikin Suratu Saba aya ta 12. Alƙur'ani ya riga nuna yadda za a yi tafiye-tafiye cikin gaggawa tun kafin a ƙirƙiro jirgin sama. Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma tufafin da wuta ba ta ƙona su. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam cikin wuta, bai ji zafi ba, har ma tufafinsa ba su ƙone ba. Kamar yadda Allah ya ambata a cikin Suratul Anbiya aya ta 69, Alƙur'ani ya ba da bayanin dabarar yin amfani da kayan kariya daga wuta. Annabi Sulaiman alaihi salam da kuma ayyukan aljanu. Annabi Sulaiman alaihi salam ya sarrafa aljanu don gina gine-gine da fitar da kayayyaki masu daraja, kamar yadda ya zo a Suratu Saba aya ta 12 zuwa ta 14. Nan gaba za a iya ƙirƙirar na'urori masu yin ayyuka masu wahalar gaske. Annabi Isa alaihi salam da warkar da makafi da kutare. Annabi Isa alaihi salam ya warkar da waɗanda aka haifa da makanta da kuturta da izinin Allah, kamar yadda ya zo a Suratu Ali Imran aya ta 49. A yau, tare da maganin stem cell da kimiyyar DNA, wato ƙwayoyin halittar ɗan adam, wasu nau'ukan makanta ana iya magance su. Babu cutar da ba za a iya magance ta ba da yardar Allah. Annabi Musa alaihi salam da ɓulɓulowar ruwa daga dutse. Annabi Musa alaihi salam ya bugi dutse, sai ruwa ya fito daga cikinsa, kamar yadda zuwa Alƙur'ani cikin Suratul Baƙara aya ta 60. Alƙur'ani ya ƙarfafa mutane su nemo albarkatun ƙasa. Me yasa Alƙur'ani bai bayyana waɗannan fasahohin a fili ba? Akwai hikima: idan an bayyana su kai tsaye, mutanen zamanin da ba za su fahimta ba. Sannan akwai jarraba imani. Alƙur'ani yana kiran mutane su yi tunani, su bincika, kuma su gaskata. Yana magana da kowane zamani. Yana ba da damar kowane ƙarni ya gano sabbin abubuwa. Alƙur'ani ba maganar ɗan adam ba ne. Babu wani mutum da zai iya rubuta littafi wanda ya ambaci fasahar da za a ƙirƙira nan gaba, ko ya ƙunshi gaskiyar kimiyya marasa kuskure, ko ya kasance ya dace ga kowane zamani. Wannan shi ne mu'jizar Alƙur'ani. Yayin da kimiyya ke ci gaba, za mu gano ƙarin mu'jizozi. Mataki na gaba naku ne. Shin za ku yi tunani kuma ku gaskata Alƙur'ani? Ko za ku ci gaba da yin watsi da ayoyinsa? Alƙur'ani yana kira.
Shin za ku amsa? Allah shi ne mafi sani. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan nazari. Kar a manta, a yi subscribe, like da share don samun wasu bidiyoyin. Ma'assalam.